A wani gari da ake kira da garin Garkuwa, akwai wata mata ana kiranta da Hajiya Balarabiya. Hajiya Balarabiya tana da mahaukatayen kuɗaɗe. Tun lokacin da mijinta ya rasu, ya bar mata maƙudan kuɗaɗe. Ɗanɗansu ɗaya ne kawai, ana kiran shi da suna Hanif. Hanif mutumin kirki ne, sannan Hajiya Balarabiya ta ɗauki dukkanin wani so da ƙauna, ta ɗora shi a kan Hanif. Hanif yana matuƙar yi wa mahaifiyarsa biyayya, duk da wani lokacin yana da zafin rai, amma da zarar mahaifiyarsa ta yi masa magana, yake haƙura da komai ya yi mata biyayya. Wata rana a yayin da Hajiya Balarabiya take zaune a kan kujera tana shan lemo, sai ‘'yar aikinta mai suna Kande sai ta fito take cewa da ita, "Yawwa Hajiya, dama na zo ne na gaya miki zan bar aiki a gidan nan ba don raina yana so ba, sai don babu yanda zan yi. Kin ga mahaifiyata ba ta jin daɗi, dole zan koma ƙauye in ci gaba da kulawa da ita." Sai Hajiya Balarabiya ta ce da ita, "Ƙwarai kuwa kin yi tunani, yanzu ya kamata a ce kin tafi kin kula da ita. Dama tun ɗazu nake ta so in kirawo ki in baki kuɗin mota ki tafi. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Zan sa a kawo mini wacce za ta ci gaba da ɗaukan nauyi har ki dawo." Sai ta ce da ita, "Na gode Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Yadda kika yi mini, Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi. Bakina ba zai iya gode miki ba." Sai Hajiya Balarabiya ta bata kuɗin mota sannan ta tafi. Bayan tafiyar mai aikin Hajiya Balarabiya sai ta zauna tana yin tunani. Yanzu duk girman gidan nan, shin ita ce za ta riƙa gyara shi? Gashi bata riga ta saba da aiki ba, aikin ofishi kawai ta iya. Dole ne ta san yadda za ta yi. Ai kuwa bata wani ɓata lokaci ba, ta ɗauki muƙullin motarta sai ta yi hanyar ƙauyensu. Bayan ta je ƙauye sai ta je gidan wata ‘'yar uwarta ana kiranta da uwar gida. Sai ta je take cewa da ita, "Dama na zo ne idan za ki bani yarinyar ki Taslim ta ɗan rinƙa yi mana aiki. Kin ga ayyukan ofishi sun mini yawa, gashi mai aiki na kuma ta tafi." Sai uwar gida take cewa da ita, "Babu komai, ai ba zan ji komai ba gurin baki Taslim, domin ita ɗin yarinya ce mai kirki da ladabi. Kin ga kaf yaran gidan nan da su da 'ya'yan kishiyoyina? Wallahi ba yaban kai ba, babu wata yarinya wacce ta kai Taslim daɗin zama. Saboda haka wallahi ku je na baki Taslim, ina fatan ki ji daɗin yin aiki da ita." Sai Hajiya Balarabiya ta yi mata godiya sannan ta fito da maƙudan kuɗaɗe ta ba wa uwar gida. Sai uwar gida ta kirawo Taslim cike da farin ciki da jin daɗi bayan ta yi wa Hajiya Balarabiya godiya. Sai take cewa da ita, "Maza fito ku tafi, yanzu za ki bi Hajiya Balarabiya domin ki riƙa mata aiki. Kin ga dai mutanen birni akwai tsafta. Hanin da zan yi miki shine, don Allah kada a taɓa kama ki da laifin ƙazanta. Dama na san in dai rashin ji ne ba za a kawo min wannan ƙarar ba, tsaftar ma kina da iya ƙoƙarinki. Amma tsaftar birni ta bambanta da ta kankara, ki daɗa dagewa." Sai Taslim ta ce da ita, "Insha Allahu mama, zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga cewar ban baki kunya ba." Sai Hajiya Balarabiya ta yi murmushi, sannan Taslim ta ɗauko kayanta suka ɗau hanya. Bayan da suka ƙarasa gidan Hajiya Balarabiya, sai Hajiya Balarabiya ta fara nunnuna mata yanayin gidan nata da yanayin aikace-aikacen da take buƙata a yi mata. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Taslim ta gane komai. Kullum kafin Hajiya Balarabiya ta dawo daga aiki, Taslim ta gyara ko'ina, ta shirya abinci, sannan ta saka turaren wuta. Hakan ya sa Hajiya Balarabiya ta ji tana matuƙar ƙaunar Taslim, ji take yi tamkar ita ce ta haifi yarinyar. A lokacin da Hanif ya dawo daga tafiyar da zai yi, kawai sai ya ga Taslim. Kallo ɗaya ya yi mata ya ji yana matuƙar ƙaunar yarinyar. Sai yake tambayar mahaifiyarsa, sai yake cewa, "Mama, wannan yarinyar fa Taslim. Na ga kamar na santa." Sai ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa ka santa, ‘'yar uwarka ce. Ita ɗin ‘'yar ƙanwar mahaifina ne na karkara. Na je na ɗauko ta ne domin kuwa mai aiki na ta tafi." Sai Hanif ya ce da ita, "Kai akwa yarinyar ga ladabi da biyayya ga kuma iya girki." Sai Hajiya Balarabiya ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa, hakan ya sa nake matuƙar ƙaunar yarinyar, ba na son ɓacin ranta.
Don Allah Hanif, kar ka taɓa wulaƙanta Taslim. Sai ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki mama, ba zan taɓa wulaƙanta Taslim a rayuwata ba. Kwatsam babu zato babu tsammani, sai Hanif ya kamu da soyayyar Taslim. Gashi an riga an sa musu ranar aure shi da ‘'yar uwarsa, ‘'yar wan mahaifinsa mai suna Yasmin. A da ya so Yasmin, amma tun a lokacin baya son ɗabi'unta da kuma halayenta. Domin Yasmin ba ta da kirki, sannan ga raina talaka da kuma wulaƙanta marashi. Duk da yana son ta, amma baya ƙauna waɗannan ɗabi'un da take da su. Hakan ya sa ya ɗauki dukkanin wata ƙaunarsa ya ɗora a kan Taslim. Kawai neman hanya yake yi wacce zai ci ya fasa auren Yasmin, yanzu Taslim zai aura. Sai ya janye wa Yasmin, ya daina kiranta a waya kwata-kwata, sannan ya daina zuwa gidansu. Da ta ga alamar yana so ya guje ta ne, sai ta ɗebo kayanta ta dawo gidansu, domin su ɗin ‘yan uwa ne, dama can ta saba zuwa gidansu ta kwana. Mahaifiyarsa kuwa ta karɓe ta hannu bibbiyu sannan ta raka ta ɗakinta. Tun lokacin da ta fito, ta yi ido biyu da Taslim, sai ta ji ta yi matuƙar tsanarta domin yarinyar kyakkyawar gaske ce, ta san tabbas tsaf za ta sace zuciyar Hanif. A lokacin da Hajiya Balarabiya take zaune a kan kujera tana karatun jarida, sai Yasmin ta fito tana ta murza ido alamar daga bacci ta tashi. Sai ta zauna kusa da ita sai take cewa, Momi, wannan wace irin mai aiki ce? Haba dan Allah, yanzu ki je ki samo mummuna sai ki je ki samo kyakkyawa? Gaskiya ni hankalina baya kwanciya yarinyar nan tana zagayawa yaya Hanif yana kallonta. Sai ta ce da ita, ki kwantar da hankalinki Taslim, ita ɗin ‘yar uwata ce, yarinya tana da ladabi sosai kuma ina jin daɗin aiki da ita. Sai Yasmin ta ce da ita, a gaskiya momi ba na so ni wallahi ki kore ta, ki samo wata, idan ma ba za ki iya ba, ni zan kira kamfani su kawo mana wata wacce za ta zo ta maye gurbi. Sai ta ce da ita, na gaya miki amma yarinyar ‘yar uwata ce, saboda haka kar ki ƙara maganar korarta. Sai ranta a ɓace ta tashi sai ta yi shigewarta ciki. Washe gari da sassafe a yayin da Taslim take kicin tana harhaɗa musu abincin da za su karya. Sai Yasmin ta fito sai ta ce da ita, yauwa ‘yar aiki, ki haɗa min shayi mai zafi zan sha. Sai Taslim ta ce da ita, to shikenan Yasmin, yanzun nan kwa zan haɗa miki. Sai Yasmin ta juyo sai take cewa da ita, ke, kina ‘yar aiki ki faɗi sunana kanki tsaye? To daga yau sai yau kar ki ƙara kirana da sunana Yasmin, ki riƙa ce mana Hajiya. Sai ta ce da ita, to shikenan ki yi haƙuri Hajiya Yasmin, yanzun nan zan kawo miki shayin naki. Sai Yasmin ta ce da ita, a'a sauri nake yi, saboda haka yanzun zan jira, ki yi maza maza ki haɗa shayin, ki zubo mini sai na tafi da abuna. Tana tsaye kuwa Taslim ta dafa shayin nan, ta zubo mata a kofi ta miƙa mata. Kafin Yasmin ta juya, sai ta watsa mata shayin nan a hannu. A fuska ta so ta watsa mata, amma ta yi maza ta tare fuskarta da hannunta. Hakan ya sa shayin ya ƙona mata hannu. Sai Taslim ta fita da ihun gaske tana ƙwala ƙara. Kafin kowa ya fito, Hanif ya fito. Gaba ɗaya ƙafafunsa rawa suke yi saboda ganin halin da Taslim take ciki. A gigice ya ɗauke ta suka yi asibiti aka yi mata duk maganin da za a yi mata, hakan ya sa hannun bai yi catar ƙonuwa ba. Bayan sun dawo gida, Taslim ta gaya mishi duk abin da ya faru, sai ya kirawo Yasmin yana yi mata faɗa. Sai take cewa da shi, "Da Allah malami dakata min, don na zo nan zan aure ka, ba shi ne yake nufin za ka juya ni yadda ranka yake so ba. Kai bari ka ji in gaya maka, ko da aurenka ne, wallahi baka isa ka gaya min maganar da ranka take so ba, bare kuma ba aurenka ne ba." Sai yake cewa da ita, na gode, na gode, dama wannan shine kalan matar da nake shirin na aura, to bari ki ji in gaya miki Yasmin, daga yau sai yau, ki fita daga cikin harkata, baikonmu da aka yi na riga na warware shi, ba zan taɓa auren ki ba, ba na son ki. Taslim ɗin da kika tsana, wallahi ita nake so, kuma ita zan aura. A lokacin duk abin da ya faru a kan kunnen Hajiya Balarabiya ya faru. Ita kanta ta fi so ɗanta Hanif auri Taslim domin ta yarda da tarbiyyar yarinyar. Ita ɗin ‘'yan uwarta ce, sannan kuma ta riga ta san halin yarinyar tun tana ‘yar ƙaramarta.
Kowa yana yabonta a ƙauyensu. Sai Yasmin take cewa da ita, "Hajiya, kina jin me yake cewa? Wai yana cewa wannan ƙazamar yarinyar nan wulaƙantacciya ficaka, wai ita zai aura?" Sai ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Yasmin, kin san so tsuntsu ne, yana iya tashi daga kan wannan bishiyar ya koma kan wannan bishiyar. Sannan kuma ke kika janyo wa kanki, kar ki manta fa. Ko da ba ka son mutum, hali yakan sauya ka, isa ka koma kana son shi. Kwata-kwata ba ki da ɗabi'a mai kyau. Zan gaya miki gaskiya a matsayina na mahaifiyarki, ki yi ƙoƙari ki gyara halinki ko Allah zai sa hankalin Hanif ya dawo kanki." Sai Yasmin ta ce da ita, "Tabɗijan, Allah ya kiyaye, don wani ɗanki zai aure ni, har sai na wani tsaya na sauya halina, sai ka ce wani ɗan gwal? An bar muku gidan, ku je ku ƙarata, zan je na auri wanda ya san darajata." Sai ta ɗebo kayanta ta yi ficewarta. Ai kuwa ba a wani ɓata lokaci ba, Hajiya Balarabiya ta sa aka ɗaura wa ɗanta aure da Taslim. Sai Taslim ta dawo kyakkyawar gaske domin yanzu tana saka suturu masu tsada. Hakan ya sa kyawunta ya ƙara fitowa, ga kuma yadda take zaune da uwar mijinta cike da ladabi da kuma girmamawa. Hakan yana ƙara farantawa Hajiya Balarabiya rai a kowane lokaci idan ta ga yaron nata da kuma matarsa suna zaune cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Kwatsam wata rana a yayin da suke cin abincin dare sai ga Yasmin ta shigo, sai take cewa da su, "Na kasa cire soyayyarka daga cikin raina, don Allah don Annabi ya kamata a ce yanzu ka aure ni. Hanif, ni ce zaɓinka ta farko, kada ka manta, kar kai mini haka, ni ɗin jininka ce, kar ka manta fa, da mahaifina da mahaifinku iyayensu ɗaya, don Allah Hanif kar kai min haka." Sai Hanif ya ce da ita, "Amma ina fatan kin ga dai na yi aure ko? Kuma ni a yanzu da kika gani nan ba ni da burin ƙara aure." Sai ta ce da shi, "Ba zan taɓa iya haɗa mijina da wannan ƙazaman matar ba, don Allah don Annabi Hanif sakinta nake so ka yi." Sai Hanif ya ce da ita, "Cabɗijan, to bari ki ji in gaya miki Yasmin, tun da nake yin soyayya ban taɓa so wata ƴa mace banda mahaifiyata ba, ban taɓa so wata ƴa mace kamar yadda nake son Taslim ba, saboda haka ba zan taɓa iya rabuwa da Taslim ba, tsakanina da Taslim sai dai mutuwa." Sai ta share hawayenta sai take ba shi haƙuri, sai take cewa, "Na yi nadama, za mu zauna lafiya, ko da baka aure ni ba, na dawo in zauna kusa da mamata." Sai Hajiya Balarabiya ta ce da ita, "Ai nan gidanku ne, za ki iya zuwa ki zauna a duk lokacin da kike so. Allah ya fito miki da miji na gari ki aure, kin ji ɗiyata?" Sai ta yi murmushi sannan ta zauna suka ci abincin tare da ita. Washe gari a yayin da Taslim suke zaune da Hanif sai ta ji Hanif yana cewa da ita, "Yauwa Taslim, ina wani abokina da nake baki labari, yana zaune ne a ƙasar Amurka. To gobe zai dawo, sannan ya ce mana a nan zai sauka, zai zo ya ci girkin abincin amarya. Na ba shi labarin irin daɗin da abincinki yake da shi, saboda haka don Allah ki ƙura basirarki gurin yi masa abinci mai daɗi." Sai Taslim take cewa da shi, "Insha Allahu yaya, zan ƙware basirata." A lokacin da Taslim ta shiga kicin sai ta girka abincin nan yayi bala'in daɗi. Amma sai dai Yasmin ta maƙale a baya, hakan yasa ta ɗebi gishiri da siga ta ƙunzuga mata a cikin miyar dage-dagen da ta yi. Hakan yasa a lokacin da abokin nasa ya zo yana ɗanɗana miyar, sai ya ji ta kwata-kwata babu ɗanɗano, sai wani zaƙin gishiri da siga. Hakan yasa ya furzar da abincin, sai yake cewa da abokinsa, "Zo ka ɗanɗana wannan abincin, yanzu a haka ne kake bani labarin yadda Taslim ta ƙware a girki?" Sai yana ɗanɗanawa shi ma sai ya ƙara furzarwa, sai ya kira wa Taslim sai yake cewa da ita, "A garin yaya wannan abincin yayi haka?" Sai take cewa da shi, "Wallahi ni ma ban sani ba, ni dai na san na zuba komai daidai, kuma na shiga bayi ne sannan na dawo na juya miyar." Sai Yasmin take cewa da ita, "To ko so kike yi ki ce ni ce na zuba miki gishiri da siga, mara kunya iyan matsiyata kawai?" Sai Hanif ya ce da ita, "Kin ga Yasmin, ki dakata haka, ki daina zagar mun mata." Sai abokin Hanif yake cewa da su, "Kun ga duk babu abin wani ɓacin rai a nan, don Allah ku shiru, bara na je kawai na sai abinci a waje na ci."
Don Allah don Annabi Yaya Sadiq ka yi haƙuri, wallahi ba ni na zuba gishirin nan da siga ba. Sai ya ce da ita, na fahimta, kada ki damu, babu komai. Idan da rai da rabo wata rana zan ci abincinki mai daɗi. Sai suka fita da shi da abokinsa Hanif suka je domin su ci abinci. Ta inda Yasmin take cewa da ita, kaɗan ma kika gani, ai in dai ina gidan nan wallahi sai kin fita kin bar mini gidan ƴan uwana da kuma mijina. A lokacin da take yin wannan maganar, dama Taslim akwai waya a hannunta, hakan ya sa ta danna. A lokacin da suka dawo da Hanif da abokinsa Sadiq, sai ta kunna musu kowa ya ji har da Hajiya Balarabiya. Hakan ya sa Hanif cikin fusata da jin haushi ya harhaɗo mata kayanta sannan ya jefa mata, sai yake cewa da ita, ke Yasmin, baki isa ki raba ni da masoyiyar matata ba, saboda haka ki fice ki bar mini gidana, domin na lura wannan ma shine ƙanƙanin abin da kika yi akan matata kamar yadda kika faɗa, to ba zan bari ki yi na biyu ba. Ki bar ni na rayu da matata cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Hakan ya sa ta ce da shi, na haƙura da kai kai sai ka ce dole? Na haƙura, bara ka ji in gaya maka, wallahi da na aure ka, har wannan munafukan mahaifiyar taka da take ziga ka har ka auri wannan kucakar, wallahi da sai na raba ka da ita. Sai ya ce da ita, shige ki fita ki bani guri. Hakan ya sa ta fita tana kuka, domin kuwa ba haka ta so ba. Da Hanif da matarsa da kuma mahaifiyarsa suka rayu cikin farin ciki. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.